Yau Litinin 31 ga watan Yuli shekara ta 2023. Kafin a ji abubuwan da muke tafe da su, ga Zara'u da kanun labarai.
Amurka da Ƙungiyar Tarayyar Turai sun yi kira ga sojojin da suka hamɓarar da gwamnatin Nijar da su dakatar da juyin mulkin da suka yi tare da mayar da shugaba Muhammad Bazoum kan mukaminsa. A jiya Lahadi, Papa Roma Francis ya yi kira ga Rasha da ta maido da yarjejeniyar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kulla akan fitar da hatsin Ukraine daga tashar ruwan tekun Bahar al-Aswad. Hukumomi a Pakistan sun ce akalla mutane 45 ne suka mutu, wasu fiye da 130 suka jikkata sakamakon wani harin kunar bakin wake da aka kai a wani gangamin siyasa a lardin Khyber Pakhtunkhwa da ke arewa maso yammacin Pakistan a jiya Lahadi.
Kanun labaran kenan. A ɓangaren rahotanni za a ji cewa sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar sun ce suna zargin Faransa na shirin yin amfani da soji ta ƙarƙashin ƙasa domin ficewa da hambararren shugaban ƙasar ta Nijar Muhammad Bazoum daga inda yake. Har ila yau, dangane da juyin mulkin da sojojin suka yi a Nijar, masana na yin sharhi akan ƙoƙarin da ƙungiyar ECOWAS ke yi na ganin ta karya laggon sojojin da suka yi juyin mulkin na Nijar, ko za ta yi nasara, musamman ganin ta yi ƙoƙarin yin hakan a baya a ƙasashen Mali, Gini da Burkina Faso, amma ba ta yi nasara ba. Waɗannan da ma sauran rahotanni na nan tafi a cikin shirin, ciki kuwa hada labarin wasanni da shirin ilimi garkuwar ɗan adam, amma yanzu sai a gyara zama a saurari kashin farko na labarin duniya.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Amurka da Ƙungiyar Tarayyar Turai sun yi kira ga sojojin da suka hamɓarar da gwamnatin Nijar da su dakatar da juyin mulkin da suka yi tare da mayar da shugaba Muhammad Bazoum kan mukaminsa. A yau Litinin, babban jami'in kula da harkokin waje na Ƙungiyar Tarayyar Turai Joseph Borrell ya bayyana goyon bayansa ga matakin da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta ɗauka a jiya Lahadin, inda ta ƙaƙabawa shugabannin juyin mulki takunkumi tare da ba su wa'adin mako guda da su mayar da mulki ko kuma su fuskanci matakan da suka hada da amfani da ƙarfin soji. Borrell ya bayyana a cikin wata sanarwa cewa dole ne a mayar da Bazoum kan karagar mulki ba tare da ɓata lokaci ba. Ya kuma ce ƙungiyar ta EU ta yi watsi da zargin ƙasashen waje da tsoma baki a sha'anin. Kuma za ta ɗora alhakin duk wani harin da aka kai a kan fararen hula ko jami'an diplomasiya ko wurare a kan sojojin da suka yi juyin mulkin. Sakataren harkokin wajen Amurka a Tony Blinken ya kuma yi marhabin da abin da ya kira kwakwaran jagorancin ƙungiyar ECOWAS na kare tsarin mulki a Nijar. Ya kuma ce Amurka na haɗa kai da kiraye-kiraye a gaggauta sakin Bazoum tare da maido da zaɓaɓɓiyar gwamnatin demokradiyya a Nijar. A jiya Lahadi, Papa Roma Francis ya yi kira ga Rasha da ta maido da yarjejeniyar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kulla a kan fitar da hatsin Ukraine daga tashar ruwan tekun Bahar al-Aswad. Yarjejeniyar ta ƙare ne a ranar 17 ga watan Yuli. Da yake jawabi a dandalin St. Peters, Papa Roma ya buƙaci mabiya addinin Kirista da su ci gaba da yin addu'o'i ga waɗanda suka mutu a Ukraine, inda yaƙi ya lalata komai har ma da yarjejeniyar fitar da hatsin. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya faɗa a jiya Lahadi cewa yana sa ran Rasha za ta sake kai hare-hare kan tashar wutar lantarkin Ukraine a lokacin hunturu mai zuwa. Ya kuma yi alkawarin duk mai yiwuwa don kare tashar wutar lantarkin ƙasarsa. A yau Litinin, jami'an Ukraine sun ce wasu makamai masu linzami guda biyu na Rasha sun kai hari a birnin Kryvyi Rih da ke kudancin Ukraine, inda suka kashe akalla mutane biyu yayin da wasu kuma suka makale a ƙarƙashin baraguzan gine-gine. Ministan cikin gida Ihor Klymenko ya ce makamin ya afka wani gini ne da wani ginin jami'a. Birnin na Kryvyi Rih shine mahaifar shugaban Ukraine Vladimir Zelensky, wanda ya yada bidiyon gine-ginen da suka lalace da kuma ayyukan ceto a shafukan sada zumunta.
Hukumomi a Pakistan sun ce akalla mutane 45 ne suka mutu, wasu kuma fiye da 130 suka jikkata sakamakon wani harin kunar bakin wake da aka kai a wani gangamin siyasa a lardin Khyber Pakhtunkhwa da ke arewa maso yammacin Pakistan a jiya Lahadi. Mutane da dama ne waɗanda suka jikkata suka isa asibiti a birnin Bajaur. Wasu kuma aka kai su a cikin motocin ɗaukar marasa lafiya zuwa ƙofar shiga asibitin. Da farko 'yan sanda sun ce babu wani tabbaci game da musabbabin fashewar da ta faru a wajen taron a jam'iyyar Jama'atul Ulama Islam Faz masu ra'ayin riƙau, wadda ta shahara wajen alaƙa da siyasar musulunci a tsohuwar yankin kabilar Bajaur. Amma daga baya shugaban 'yan sanda ya tabbatar da cewa harin kunar bakin wake ne. Pakistan dai na fuskantar sake bullar hare-hare daga masu ikirarin kishin Islama tun a shekarar da ta gabata, lokacin da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin Tehreek-e-Taliban Pakistan da Islamabad ta watse.
An jima kaɗan Zara'u za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu je ga rahotonmu na farko wanda zai kai mu jamhuriyar Nijar, inda sojojin da suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum suka yi zargin cewa mukarraban hambararriyar gwamnatin ƙasar ta rattaba hannu akan wasu takardu da ke baiwa Faransa izinin kai hari a fadar shugaban ƙasa. Sai dai wani kakakin jam'iyyar PNDS mai mulki ya musanta wannan zargin. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Suleiman Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani kamar yadda za ku ji.
La France, avec la complicité de certains Nigériens.
Kakakin majalisar CNSP, Colonel Major Ahmadu Abdulrahman kenan lokacin da yake karanto wata sanarwa a kafar talabijin mallakar gwamnatin Nijar. Yana mai cewa a ci gaba da yunkurin neman hanyoyin amfani da ƙarfin soja a Nijar, ƙasar Faransa da gamin bakin wasu 'yan Nijar sun yi taro a barikin sojojin Garde Nationale da zammar samun izini a siyasance da izini irin na tsarin aikin soja. Ta wannan hanya ce Hassoumi Massaoudou ya saka hannu akan wata takardar da ke cewa:
Je sous-signé Hassoumi Massaoudou, ministre des Affaires étrangères et de la Coopération, Premier ministre par intérim.
Ni Hassoumi Massaoudou, ministan harkokin wajen jamhuriyar Nijar, bugo da ƙari muƙaddashin firaminista, na ba abokan hulɗa na Faransa izinin su yi lugudan wuta a fadar shugaban ƙasa domin kuɓutar da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da ake garkuwa da shi.
Et délivré pour servir et valoir ce qui est de droit.
Ka kuma sojojin sun zargi babban kwamandan rundunar tsaro ta Garde Nationale, Colonel Major Gire Midu, da saka hannu akan takardar da ke baiwa Faransa izinin afkawa fadar shugaban ƙasar Nijar a madadin babban hafsan hafsoshi, chef d'état major des armées.
Autorise le partenaire français à effectuer des frappes au sein du palais présidentiel.
To sai dai a cewar tsohon jami'in kula da harkokin sadarwar shugaba Muhammad Bazoum, Waziri Idrisa Dan Madawa, wannan zargi ba shi da tushe.
Kaka za a cewa shi mukaddashin Prime Minister na Niger cewa da Hassoumi Massaoudou ya sa hannu akan takarda, kuma har yau sai an koma baya an nemo wanda a ƙarƙashi ne shi kuma shi sa hannu kenan? Kun ga wanga zance ne wanda baya da tasiri, kuma ba zance ba ne na gaskiya. Duka wannan yana nuna cewa su wannan soza da suka ɗauki wannan niyyar ta yin wannan aikin asha ta hamɓurar da mulki na demokrasiya suna cikin rudani, suna cikin kakani kai. Wannan zance na soza za su iya kan hari Niger zance ne wanda aka yi lalle tabbaci jiya a Abuja, tunda shugabannin ƙasashe na ECOWAS sun taru, sun ba sozawa namu sati guda na su saki shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, kuma har yau su maida shi akan karagal mulki da shi da gwamnatin shi.
Sojojin sun kaddamar da farautar makarraban gwamnati waɗanda suka hada da ministoci da kusoshin jam'iyyar PNDS waɗanda aka kiyasta cewa sun haura 100, cikinsu har da shugabanta na ƙasa Foumakoye Gado, da ɗan majalisar dokokin ƙasa Kalla Mutari, da ministan man fetur Mamman Sani Muhammadu, da ministan fasali Rabiu Abdu, da ministan ma'adanai Hadiza Alhussaini, sai ministan sufuri Alma Umaru, da ministan cikin gida Hamma Sule Adamu da aka kama tun a ranar farkon yunkurin juyin mulki, ba idan wasu manyan sojoji irin su Colonel Gire. Matakin da wani kusa a jam'iyyar PNDS Tarayya, Abubakar Sabo, ya ce alama ce ta halin fargabar da sojojin na CNSP suka fada sakamakon takunkumin da ECOWAS ta kakaba masu.
Lalle ka san wada sai yawo ta ba su bakwai guda suna nan suna kame-kame na mayan mutane, mayan 'yan mu don su ba militan tsoro, amma su da kansu sun san wannan ba shine ga sa militan kin PNDS Tarayya ya ji tsoro ba. Mun yi hiddo sanarwa na kowane ya shirya, insha Allahu, na a yaƙi wannan abin da suke son su yi, kuma mun tambayi a sako maza maza shugaban ƙasa ya koma bisa aikin shi, Bazoum Muhammad, da duk sauran waɗanda an ka tsaida.
Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Suleiman Mumuni Barma, masu sauraro, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Za kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukan sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Ga Zara'u da ci gaban labaran duniya.
Wani rahoto da Hukumar Lafiya ta Duniya ta fitar a yau Litinin ya bayyana cewa adadin masu shan taba yana raguwa yayin da ƙasashe da yawa ke aiwatar da manufofi da matakan shawo kan annobar shan taba sigari a duniya, wanda ya nuna cewa ƙasashe na samun ci gaba wajen daƙile shan tabar. Sabbin bayanan sun nuna cewa amincewa da kunshin da hukumar ta WHO ta fitar shekaru 15 da suka gabata na matakan sarrafa taba sigari ya taimaka miliyoyin mutane wajen kaucewa illolin shan tabar. Matakan waɗanda aka ƙaddamar a shekara ta 2008 sun yi kira ga gwamnatoci da su sanya ido kan manufofin shan taba da rigakafin kare mutane daga hayakin taba, da ba da taimako don barin shan taba, da kuma gargaɗin mutane game da illolinta, da tilasta hana tallace-tallacen taba da kuma ƙara mata haraji. Fiye da mutane biliyan 5.6, wato kashi 71 na al'ummar duniya ne suke rayuwa a cikin ƙasashe da suka aiwatar da aƙalla ɗaya daga cikin waɗannan matakan kariya na ceton rai, a cewar daraktan hukumar ta WHO Rodrigo Krech. A yau Litinin Najeriya ta tashi can jaras da 'yan wasan Ireland, lamarin da ya bata damar zuwa zagayen 'yan 16 ko kuma round 16 a gasar cin kofin duniya ta mata. Ƙungiyar Super Falcons ta zo ta biyu a rukunin B bayan da ta lallasa Australia ne masaukin baki a gasar. Bayan hutun rabin lokaci ne 'yan wasan Najeriya suka samu ƙwarin gwiwa da fatan zira ƙwallo a ragar da za ta kai su ga samun rukunin. Saura kiris Najeriya ta zira ƙwallon, amma mai tsaron ragar Ireland ta doke ƙwallon, lamarin da ya kai ga wasan ya ƙare ba tare da kowa ya zira ƙwallon ba. Ƙungiyar ta Super Falcons, wanda ita ce ta 40 a iya taka leda a fagen wasan ƙwallon ƙafan mata ta duniya, bata sha kayi ko ɗaya ba a wasannin da ta buga, yanzu kuma ta doshi zagayen kwab ɗaya. Ita dai Ireland ta fita a gasar da maki ɗaya kacal.
A gaida Zarawa Fage da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. Ganin cewa a baya ƙungiyar ECOWAS ta yi ƙoƙarin kwance ɗamarar sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasashen Mali, Gini da Burkina Faso, amma ba ta yi nasara ba, ya sa masana ke yin sharhi akan cewa wani tabbaci ƙungiyar ta ECOWAS ke da shi a wannan karan game da katse hanzarin sojojin da suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum. Hassan Umar Tambuwal ya tattauna da Profesa Bello Muhammad na Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto a Najeriya.
To dama ma na haka irin wannan taro kana sa ran a yi shi dama. Tunda aka samu matsala a Niger wadda yake gwamnatin da aka zaɓa an tumbuke ta, kana zaton ECOWAS ta yi wannan taro, kuma kana zaton ta yi ƙoƙari ta ɗauki wani matsayi da za ta ɗauka, kana zaton matsayin shi zo har da barazana, kuma abin da ya faru kenan.
To Farfesa, ƙungiyar ECOWAS ta ba wato su sojojin jamhuriyar Nijar da suka yi juyin mulki sati ɗaya da su barkan karagar mulki ko su ɗauki matakin soja kansu. Ya kuke kallon wannan barazanar?
To.
Ka san wata idan abu shi na sama tsololuwa kuma kana son ka yi magana da shi, kana son shi sauko da sama shi yo ƙasa ƙasa domin ku tattauna. Wannan shi zai sa shugabannin da suka yi juyin mulki a Niger su sauko a samu tattaunawa yadda za a iya samun wani matsayi. Don haka sai an yi barazana, ka san sai an ture akan ga tureta. Don haka sai sun irin wannan barazana, su ma shugabannin za su nemi ina a sasantawa. Amma kada ka zaci yaƙi za a yi, ba yaƙi za a yi ba, za a je wannan a samu kaka za a tattauna a san yaushe na za su ƙoƙari su tabbatar da amai da warau, sannan kuma su san shi wanda suka tumbuke kuma shi zan shi na zaune cikin ƙoshin lahiya, shi ma an ba shi dama. Duk wannan da sulhu ne ake, amma da sai an yi barazana.
To Farfesa, ko da su sojojin ba su bar karagar mulki ba, kana ganin ba za a yi yaƙi ba tsakanin ECOWAS da su sojojin na Nijar waɗanda na hamɓarar da gwamnati?
Duk ɗan Najeriya mai son Najeriya, yan al'amari ya shafi Nijar, yana ƙoƙari shi faɗa ma ƙasa ɗaya kada ta burai yin yaƙi yan abu ya shafi Nijar. Cikin ƙasashen da Faransa ta da ke iya Najeriya, waɗanda ke son Najeriya kamar mutane ne. To shi yasa gehin Najeriya na ya kama da wuta tamkar cikin wani ɓangare ne na ƙasar Najeriya. Haka maimakon fitina Najeriya za ta yi iyakacin gwargwadon da sa ta musu haji na sojoji. Sannan kada ka manta ita Najeriya ita ke shugabancin ECOWAS, kuma ko cikin ECOWAS ita ke da yawan sojoji, ita ke da ƙarfi. To Najeriya ba za ta yarda iza ta yaƙi a Nijar ba saboda abin da ya faru, sai dai ta yi tsaye ta tabbatar da an samu sulhu, kuma sulhu mai ma'ana wanda su sojojin ba su wulaƙanta ba, kuma waɗanda an ka tumɓuke ba su wulaƙanta ba.
To Farfesa, idan ana sa ran cewa ba za a yi yaƙi ba, me yasa shugaban ECOWAS kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan takardar sanarwa bayan taro inda suka yi wannan kurarin cewa za su amfani da ƙarfi idan har sojojin ba su sauka ba?
To ka san shi wanda yake yana da ƙarfi sai ya yi barazana. To idan ya yi barazana shi ka shi kuma wanda bai ƙarfi ne ba ya sassauko ya yarda har a zauna a tattauna da shi. In ba haka nan ba bai saukowa. Zai harɗe ya yi zama ne. To amma a lokacin da an ka buɗe mishi idanu aka nuna mai ga irin fitinun da ke tafi. Ina ganin abin da ya faru tsakanin Rasha da Ukraine ya ishi duniya darasi. Na tabbatar da cewa Rasha bata zaci cewa yaƙin nan na Ukraine zai zama mata dan zane ba. Wata abin da ake wa gudu kullum safiya shine dan hakin da ka daina sai shi tsone maka idanu. Amma idan aka samu aka yi barazana, kuma barazanar ta sa an ka samu cimma biyan buƙata. Abin da a cimma biyan buƙata shine su sauko a tattauna da su cewa an riga ka san in an yi bari kwashe shi wuya gare shi, Malam Hassan. An riga to an yi bari, yaushe za ku sake shirya wani zaɓe lokaci kaza? Ba mu yarda ba, ku matso da shi kusa. To sannan kuma duk abin da a hakkoki na wanda kun ka ije shi kuma ga su, shi kuma a bashi dama. To sannan ko mu ba ku wannan dama. Amma yaƙi shi ba dai Najeriya ba. Wannan yaƙi da take cikin ƙasa da masu satan mai da masu satan mutane da 'yan ISWAP ya ishi Najeriya fitina da kuma yaƙi da yunwa da tattalin arziki. Mai son ta ba ce mata ta kwarara ta shiga Nijar. In an ka iza ta shiga Nijar, ita kaɗai za a bari ta wa Turawa aiki.
Wasu na ganin cewa shugabannin Afirka suna son su ɗauki wannan mataki ne ko su tauna tsakuwa domin su ba aya tsoro. Watan suna yin haka ne domin kare kansu, ba don wai a maida shugaba Bazoum na can Nijar ba. Suna yi ne don kawai kanukan su kada wannan tumbakewar ko kuma juyin mulki ta kawo gare su.
Eh to ka san duk inda ake mulki ya zan ba a wa talakawa adalci. Ya zan ana zalunci, ba za a samu zaman lafiya ba, sun sani. Wannan ba shi hana su ma su samu kansu cikin wani irin mai wuya, sai in sun komo sun ba talakawa hakkin su, sun yi adalci ga shugabancin su. In sun yi adalci, al'adalci, Allah zai taimake su, mutane kuma su samu sa'ida. Amma mulki suke yi irin na ƙarfi, na nuna ƙarfi, sannan kuma da lalata tattalin arziki da ciyo bashi wanda ya sa talaka suna cikin wuya. To kuma duk inda aka haka to zaman lafiya shi na da wuya. Lalle babu shakka suna gudun abin shi same su, amma wasu komo ga adalci in suna son su gudu wannan. Amma yaƙi na tabbatar ma Najeriya ba ta za kwamtsama haka kawai. Nawa tunani wai ta kama yaƙi da Nijar, don wallahi in ta kama da Nijar ba nasara za ta yi ba.
Farfesa, a watannin baya an yi juyin mulki a ƙasar Mali, an yi juyin mulki a ƙasar Burkina Faso. Shin su ma an yi musu irin wannan barazana ta ɗaukar matakin soja? Ita ECOWAS ta musu barazanar cewa za ta ɗauki matakin soja kansu idan ba su sauka ba?
Ba matsa ba barazanar da ba a wa Mali ba, kuma ba su sauka ba ko ba a yi nasara ba. Wannan barazana sai ta iza Mali ta faɗa hannun Rasha. Dama Rasha na da inda ta shigo. Ita kanta Rasha in ta shigo da sojojinta na haya. Waɗannan sojojinta na haya su ko ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa suke sata in sun shigo. Sannan suna mai da shugabanni.
Tamkar 'yan amsin shata. Don haka gaba kura baya sai ake. Ashe gara mu taru mu kashe wuta in gemin dan uwanmu ya kama da shi zan mu iza su su faɗa Rasha. Kaga ko Nijar abin da ke faruwa, har an fara samun wasu tunda akwai jahilci suna yawo da tuta irin ta Rasha. Zaton suke kamar Rasha za ta yi sauƙi, babu inda adda sauƙi ga mutumin Afirka. Illa mu 'yan Afirka mu yi tsaye mu ga cewa mun gina fahimta tsakankanin mu, mun gina tattalin arzikin mu da ilimin mu, muna taimakon juna nan dai amaita ga mutanen Afirka. Amma waɗannan mutane da ɗai in ka duba tarihi muna da bambanci da su, ba ƙaunar mu suke yi ba.
To Farfesa, idan aka ce ka ba da shawara ga mafita a game da wannan rikici na Nijar, wace shawara za ka bayarwa?
Zan ce a haɗu teburin shawara. Waɗannan da suka yi juyin mulki, wata madara in ta riga ta zube haka take kamar man abin nan soyayyen mai ya zube ga ƙasa baya kwasuwa. Yaushe za ku koma shirya zaɓe a zaɓi sabuwar gwamnati? Ku sojoji, mulkin soja ya zama ƙauyanci, ku yi ta tafiya. To sannan shi kuma shugaban ƙasa, shi ko a saman mai maslaha, shi zan shi na da yancin a sake shi, yana da yancin tafiye-tafiye da shi da iyali ne da abin da a hakkoki ne. To sannan kuma daɗa a yi mulki na adalci don a hana irin haka nan faruwa. Ni in ina ɗaya daga cikin masu shawara haka zan cewa.
A gaida Hassan Tambuwal da wannan rahoto. Kada da ya shafa, ana sauraron shirin ne daga birnin Washington DC kan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mata VOA Africa a kan mita 200.5. Baya ga haka, a kowace ake so za a iya zuwa shafukan intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma sai rahotonmu na wato na gaba, inda Najeriya ta zama ta farko a cikin ƙasashen Afirka huɗu da ke wakiltar nahiyar a gasar cin kofin duniya na mata da ake bugawa a ƙasashen Australia da New Zealand da ta kai ga wasan zagayen 'yan 16. 'Yan wasan na Super Falcons sun kai wannan zagaye ne bayan da suka tashi babu ci ko ɗaya tsakaninsu da ƙasar Ireland. Mai sharhi kan harkokin ƙwallon ƙafa a Najeriya, Abdulkarim Abdullahi Tsoho, ya shaida abokin aikinmu Muhammad Hafiz Baballe cewa ƙasashen Afirka sun samu ci gaba a irin rawar da suke takawa a fagen ƙwallon ƙafa.
To tabbas za ka ce ƙasashen Afirka an ɗan samu kamar ci gaba a irin sakamakon da suke samu a baya. Sakamakon me? In ka ɗauka a kusan banda Najeriya, ƙasa ɗaya ce ta taɓa zuwa gasar ta tsallake rukuni, ita ce ƙasar Kamaru a baya-baya kenan. So amma kaga a wannan karan misali muna ganin yanzu Najeriya ta tsallaka zagaye na biyu, ga ƙasar South Africa tana da dama wasan da za ta buga da ƙasar Italiya kenan, wanda in ta nasara ita ma za ta iya kai wannan mataki. Ƙasar Morocco ita ma wasan su da ƙasar Colombia a ranar Alhamis kenan, su ma suna da dama sun tsallaka. Kaga kenan kai tsaye za mu iya cewa ƙasashen na Afirka sun ɗan yunƙuro a bana fiye da yadda aka saba ganin a ƙoƙarinsu a gasar cin kofin duniya.
To ya zuwa yanzu akwai wata ƙasa Afirka da ta fita?
Eh, ka yanzu ƙasar Zambia tuni ta yi adaba da wannan da gasar, wa duk da a yau kaga ta samu nasara da ci 3-1 akan ƙasar Costa Rica. To amma hakan ya sa maki 3 ta haɗa, wanda hakan ya tabbatar da ficewarta daga a wannan rukuni da take ciki wanda ya ƙunshi ƙasar Japan, ƙasar Spain, wanda su ne ƙasashe guda biyu da suka samu kaiwa mataki na biyu kenan, sai kuma ita Costa Rica da Zambia wayanda suka yi a adaba.
Yaya kake kallon wasan da za a buga gobe tsakanin ƙasar Amurka da Portugal?
To kasan duk lokacin da aka zo magana ƙwallon ƙafa ta mata a Amurka, za a iya cewa ita ce uwa a wannan ɓangaren. Kamar yadda in kana magana ƙwallon ƙafa ta maza a gasar cin kofin duniya Brazil kake magana, haka su ma Amurka suke. Kuma mun ga yanayin yadda suka fara gasar, musamman wasan da suka buga kusan da ƙasar Netherlands wanda ya tashi 1-1. A ƙasashe ne dama da su ne suka kai wasan ƙarshe a gasar da ta gabata a ƙasar Faransa shekaru 4 da suka gabata kenan. To amma ƙasar Amurka ana ganin cewa ƙasashe da kusan ita ce ta farko da ake sa ran ba za ta iya yin wani abu a gasar, sakamakon gasanni biyu da ya gabata duk ita take ɗauka, shekarar 2015, 2019 duk ita ce zakara. Tana yunƙuri ne ma na kafa tarihin cin gasa ta uku. Portugal idan ka ɗauke ta, wannan ce karo na farko da take bin gasar cin kofin duniya a tarihinta, wanda kaga akwai bambanci na ƙwarewa, akwai gogewa, akwai irin 'yan wasannin da suke cikin Amurka waɗanda babu su a Portugal. Idan kana kallon ƙwallon ƙafa a Amurka, in kana ka ɗauki gasa ma ta kulabluka ta National Women Super League kenan na Amurka, Za ga ya bambanta da na sauran ƙasashe ta fuskar ci gaba. Wannan yasa Amurkan suke da 'yan wasan da za ka iya nuna. Kuma in ka kalli tawagar ta Amurka, za ga tawaga ce da ta haɗa da tsofaffi, wato 'yan wasan da suka san hannunsu a harka, waɗanda sun saba buga gasar, da kuma matasan 'yan wasa da aka shigo da su.
To madalla, a gaida Muhammad Hafiz Baballe. Yanzu kuma ga kaɗan daga cikin ra'ayoyin da masu sauraro kukan turo mana ta imel.
To sakonmu na farko ya fito ne daga Imrana Madahu Bauku daga garin Bauku da ke arewacin Ghana, da fatan na faɗi sunan garin daidai. Wanda ya ce a gaskiya kuskure ne a yi amfani da ƙarfin soji akan sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Assalamu alaikum VOA Hausa, in ji Abubakar Yahaya Lakwaja da Bala na Yashi Lakwaja daga jihar Kogin Najeriya. Waɗanda suka ce in dai don taɓarɓarewar tarbiyyar matasa da ƙananan yara masu tasowa gwamnatin jihar Kano ta soke lasisin masana'antar Kannywood, hakan ya yi daidai. Don ko babu magidanci na ƙwarai da zai so 'ya'yansa su aro al'adun wasu kana su yi watsi da nasu al'adun na cikin gida ko na gargajiya. Da fatan Allah ya ganar da mu. Salam VOA Hausa. A nan jihar Katsina muna cikin tashin hankali kan yadda 'yan bindiga suka bullo da salon kashe mutane cikin dare. A ƙarshe ina kira ga gwamnati da jami'an tsaro da su kawo mana ɗauki. Sako daga Murtala Ibrahim Zangon Daura. Sai saƙon Sunusi Madattai da Magaram da Isuhu Makeri Madattai da Ilyasu Yakubu Digawa da Yakubu Mai Aski Badaraka da Hadabe Mai Kwamfuta Mai Yama. Waɗanda suka ce salamun VOA Hausa. Ku faɗa wa shugabanninmu na Afirka cewa muddin suna da burin mai da juye-juye mulki ya zamo tarihi a ƙasashen namu, to ya zama musu dole su tashi tsaye su toshe duk wata kafa wadda take baiwa sojoji damar ƙwace mulki da bakin bindiga, kamar magance matsalolin rashin tsaro, yaƙi da cin hanci da rashawa, haɓaka tattalin arzikin ƙasashen namu, kyautatawa 'yan ƙasa musamman ma talakawa da dai sauransu. Idan dai har ba haka suka yi ba, to sun fara ganin juyin mulki kenan matuƙar akwai sojoji. A ƙarshe sai saƙon Haruna Muhammad Katsina, shugaban ƙungiyar Muryar Jama'a, wanda ya ce yunkurin da gwamnatin jihar Katsina ke yi na rabawa jama'a abinci, inda ta bayar da umarnin fitar da buhun hatsi guda 36,100 domin rabawa talakawa, hakan abu ne mai kyau.